Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko. Kashi na 36 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Masu wasa kullum Fauzan sai sun haɗu da Jannat a gidansa, su yi kallo tare, su yi game da dai sauransu, har sati ya cika ya karɓo musu biza. Yau da murna ta shiga gidansu ta iske matan duk suna falo suna shan kiɗa. Ta ce, "Farko dai ku ƙaro min kiɗa." Suka ware kiɗa. Tun ba su ji menene ba suka miƙe suka fara cashewa banda Jannat. Fasfo ta ɗauko tare da buɗe musu biza ɗinta, ta ce, "Gobe za mu tafi Makka aikin haji da guy ɗina." Ihu suka saki, kowace ta karɓa tana kallo. Tabbas ba ƙarya ba ne. Ta ce, "Kuma ya biya wasu kuɗin da nake buƙata. Wani watan har mu je mu dawo bana buƙatar kuɗi." Ramsi ce ita ma ta zaro nata fasfot ɗin, ta ce, "Ganawa ni kuma Dubai za mu tafi hutu. Ni da Alhaji na. Ya ce muna dawowa zai canja mana katon gida. Sannan zai siya min mota." Suka fara murna, dama sun saba zuwa Dubai, alhazawa suna tafiya da su. Sisi ma Maka duk sun je da kuɗin haram. Jannat ce bata taɓa zuwa ko ina ba. Zai ce ta ce, "Allah ya shirye mu. Wallahi makaɗin mu ba lada sai tarin zunubi. Mace ba kya sana'a, ba ki da hanyar samu, iyayenki suna gida ba ko kwandala, amma sai a ganta a Dubai ko Makka. Wacce ba lada sai dai ki dawo da zunubi. Ko a ganta da jibgegiyar mota kullum tana yawo ƙasa ƙasa. Abin haushin ma Makka ƙasa mai tsarki da kuɗin haramun an tafi daduro ana baɗala a can." Jannat, ki je kin ji, amma ki taimaka kar ki yi wani abu na asha, ki riƙe addinin ki. Jannat kawai kallon su take yi. In ta faɗa musu ba ta harka da maza ba za su yarda ba. Shi yasa ta ce musu to kawai. Har ga Allah Fauzan zai tafi da ita ne kawai don kar ya tafi bai sani ba wasu su ɗauke ta su yi lalata da ita, suna ba ta kuɗi tunda kuɗin take nema. Shi yasa kawai ce zai tafi da ita ba don wata manufa ba. Washe gari da wuri ta wuce gidansa, tana zuwa ta iske haraminta a baya baka ce mara ado. Ya ce, "Wannan kala biyun su ne haraminki, ɗaya umara ɗaya aikin haji." Ta ce, "Ni da ka sani riga da wando ka ɗinka min da hijab sai sun fi min daɗi da ka saya min farin yadin nan. Ko kuma a ɗinka min yadda 'yan Najeriya suke yi. Amma tunda ka riga ka siya shikenan, an jima za mu tafi, babu lokaci." Hijabai masu hannu masu kyau kala uku, sai wasu abaya masu kyau kala uku. Ya ce in mun je can a siyi wasu. Ta ce to. A nan ta shirya a 'yar akwatinta komai cif, ta wanka ta shirya cikin abaya ash mai kyau, ta fito kamar balarabiya. Jallabiya ya sa fara da farin gilas sai face mask. Kallon sa ta dinga ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Wallahi kamar wani Nabil, kana kama da Nabil." Dariya yaran sa ya ce mu je. Suka fito da akwatuna. Abokin sa Ahmad shine ya zo ya kai sa airport. Shi tunanin Ahmad ma yar uwarsa ce saboda yanda suke da yan uwa sosai. Kamar yanda ya ce jirgin Lagos su shi suka shiga, shine karan farko da Jannat za ta shiga jirgi. Allah sarki. Jannat tana gefe, Fauzan sai washe baki yake yi. Ita ma murmushi take yi ta hau jirgi, tana jikin window ta zuba ido tana kallo. Ko kula Fauzan ba ta yi ba har suka isa Lagos. Sannan suka yi abin da za su yi, aka yi musu screening, suka shiga jirgin Jidda. Suka sake keta hazo. Ba su daɗe ba aka kawo musu abinci suka ci. Awa 4 suka isa Jidda, a nan suka yi wankan harami suka ɗauki niyya. Shi da irami fari da ya yafa, ita kuma ta sa a baya mara ado. Ta fito za su shiga mota, dama sun riga sun gama shiryawa. Suna isa hotel ya ta dubawa, da ƙyar ya samu wanda yake kusa da harami ya kama mata ɗaki, shi ma nasa daban. Ya ce ta zo su tafi ta raka shi umara. Amma ita waje za ta jira shi saboda ta faɗa mishi a yanzu haka ba ta da tsarki. Haka suka fito, ko mota ba su samu ba saboda yawan mutane. A kafa suka taka har can. Wajen wani katon agogo ya ce ta zauna a nan, idan na fito zan zo mu wuce. Jannat ta zauna, ga mata nan 'yan Pakistan da Laraba suka yi mata magana. Har da yin kawa 'yar Pakistan ta ce ta taso su je ta ga masaukinta. Jannat ta bi kawar. Tafiya mai uban nisa suka sha, ta ga ɗaki ɗaya a hotel ɗin nasu. Gado sun kai biyar a ciki. Cikin harshen Turanci Jannat ta tambaye ta me yasa a hotel guda yake da wannan gado haka. Ta ce ai su haka suke yi, ta nuna mata gadajen.
Ta ce ɗaya na surukarta da ɗanta a nan suke bacci, ɗaya nata da mijinta, ɗaya na ƙanin mijinta da matarsa, ɗaya kuma na yayar mijinta ne, ɗaya kuma baban mijinta da baban mijinta. Jannat ta ce uhum. Sai da suka sha hira sannan ta raka ta inda ta ɗauko ta, kasancewar Jannat bata san gari ba. Sannan suka yi sallama. Bata daɗe ba Fauzan ya gama umara ya fito. Mamansa ma tana garin amma ba su haɗu ba. Jannat ya gani tana jiran sa, tana ganin shi ta miƙe. Ta ce in ce ko ka mana addu'a. Ya ce na miki, Allah ya sa ki daina sana'arki. Murmushi ta mishi suka jera suna tafiya. Wurin aski ta raka shi, aka rage mishi sumarsa tare da sajensa. Aka gyara sosai sannan suka wuce gida. Suna tafiya suna hira cikin nishaɗi. Kawai hango mamansa, ashe ta zo tuni, ita sai yanzu za ta sauke umara. Ai da sauri ya ce Jannat mu tsallaka titi mu bi ta saman gadar can. Mu canja hanya. Canja hanya ya Jannat bata san me dalili ba, ita dai shine jagoranta. Abba ne ya kira Lele lokacin Hamida tana kwance suna kallo ga Aslam a hannun shi. Suka gaisa. Ya ce ka taya ni neman Jannat please, zan fara zuwa tasha gobe insha Allah. Nabila ransa ya ce ba zan nemo ba, in auro ta in nemo ta wato a aura min ba zai yiwu ba. Amma ya ce to Abba, da ka yi zaman ka me amfanin haihuwa ta, bari ni zan fita duba ta da kaina. Ina tafi tashar ma. Dama wajen aiki zan tafi, to bari na fasa zuwa wajen aiki na fara zuwa tasha. Na fara bincika maka tukuna sai na wuce gurin aikin. Ka yi zaman ka a gida insha Allahu za ka ji sakamako, ba sai ka fito ka sha wuya ba. Abba ya ce Allah ya maka albarka, ka je ka san dole ba za a faɗa hukuma ba, sai asiri na ya tono. Nabil ya ce ba abin da zai faru insha Allah. Suna gama wayar ya koma yana dariya yana murmushi. Hamida ce ta kalle shi ta ce menene na kana murmushi? Nan ya kwashe yanda suka yi da Abba ya faɗa mata. Yana mita ya ce haka kawai da ita a aura mun ai ba zai yiwu ba. Fauzan wanka ya shirya cikin ƙananan kaya sannan ya fito leka ɗakin ta ce ta fito su je su ci abinci. Tare suka je suka ci abin da suke so. Ya ce babu lokaci, za ki iya fara siyayya jibi idan kin yi umara. Bayan kwana 2 kullum tare suke zuwa masallaci ta jira shi a waje har ta zama yar gari. Da kanta take siyan kayan ciye-ciye da duk abin da ya burge ta, ita ma ta samu sarki ta tafi sauke umara. Ganin Ka'aba ga ta ga Ka'aba sai ta fashe da kuka ta fara jero addu'o'i. Fauzan yana kusa da ita har yawan jama'a ya raba su. Ya daina hangota. Sai da ta gama addu'ar ta tukunna ta lalubo Fauzan, shi ma ita yake nema. Sai ganin ta yayi ta zo inda yake ce yar gari an waye. Saura yanke gashi nan ya raka ta ta je ta yo. Ya ba ta kuɗi ta je ta siyayya abin da za ta yi daidai gwargwado. Kwanan su 15 a Makka, daga nan Madina suka wuce, nan kwana 8 suka yi. Sannan suka dawo gida. Ko ɗaya Fauzan maman shi bata gan shi ba, sau ɗaya je hotel ɗin da ta sauka suka gaisa, kuma bai yarda ya faɗa mata masaukin shi ba. Tunda Jannat ta da take fama da tunanin Abbati, kullum cikin tunanin shi take. Mai gadi jira yake a nutsu ya je har gida ya faɗa maman Fauzan yanda Fauzan yake bin wata karuwa har maka ya je da ita. Bayan sati ɗaya tunda suka da Jannat bata ji Abbati ya kira ta ba. Gashi ba ta son ta je wajensa, gashi kuma yanzu so take ta ji muryar shi, ba ta da sukuni. Da kanta da ta gaji ta kira shi, ya ɗaga da fara'a ya ce na zaci ba za ki neme ni ba. Murmushi ce ta ce na gaji ne da jiran ka shi yasa. Ya su mama? Lafiya kalau suke. Yaushe za ki fara fita business ne? Tunda na da ban fita ba. Ai za mu haɗu ko? Eh, sai jibi insha Allah. Gaskiya yayi nisa. Kin ba ki ganni kenan? Ta ce eh. To mu haɗu mana ko da gobe ne. Saboda ina so na baka tarihi na, na yarda da kai, na aminta da kai. Ba da kowa a duniya sama da kai, ina jin zan iya sharing ɗin rayuwata da kai. Yayi murna sosai ya ce na gode, goben mu haɗu a gidana. Ƙarfe nawa? Ai yini za mu yi, ki zo tun 11, in dare yayi sai mai da ke gida, in koma za ki kwana shikenan, zan biya ki. Shikenan. Ranar a ofis yake, a ofis suka yi waya. Murtala ya ɗauki wayarsa ya tafi gidan su Fauzan, yana so ya faɗa wa iyayen shi ga halin da yake ciki. Bayan ya isa cewa yana son ganin mama. Maman Fauzan ce ta fito cikin kamulalliyar shiga ta zauna a kan kujera. Murtala ya miƙo gaisuwa. Ta ce ya aka yi ne Murtala, ko gidan Fauzan ne ya samu matsala, me ke faruwa?
Murtala ya ce, matsala ma kuwa babba Hajiya, shine na taso kafa da kafa na zo na sanar muku domin ku ɗauki mataki. Bai kamata a ce muna zama na amana ba kuma na gabar na ta shigo na bari, tunda kin gani ba zan iya oga magana akan abin da yake aikata ba daidai ba. Na ga ya kamata na zo na faɗa inda aka isa da shi, inda za a tsawatar mishi. Hajiya, wata karuwa ce ta riƙe Fauzan. Ta gama shaƙe masa makoshi wallahi. Kusancin su yayi yawa, duk inda mace da namiji za su keɓe to shedan shine cikon na ukun su. Bayan da kika san arna haka suke rayuwa, kwana suke yi tare su yi ni tare. Ta mai da gidan nan gidanta, kuɗi yake kashe mata na fitar hankali. Mu da muke mabukata ko 10,000 ya kasa ƙara mana albashi. Mu rage matsalar mu, amma kawai ya zama ATM a wajenta. Ke in karkare miki zance, aikin haji na bana da ita ya je wallahi. Su yi wasa tare, har fa ƙwallon kafa suke bugawa, su yi wasan ɓuya da langa har da goyo. Bal kuwa yanda suke yin ta inda kika san Messi da Ronaldo. Gaskiya Fauzan ya bata wayan shi. Mene hujjarka? Mama ta tambaya. Wayarsa ya zaro wata bibo ya kunna wa Hajiya bal ɗin su ta gani. Tabbas ga mace ta riƙe masa ƙugu suna kokawa. Suna kokawa yanda ka san namiji da mace. Ga su kuma zaune a falo ita da ƙananan kaya suna buga game. Ga kuma inda suka fito da akwati inda za su je Maka, amma da ya ɗauke su a mota har hawan su jirgin Lagos. Ko ina ya je ɗauko oho, har airport sai da ya bi su dan ya tabbatar. Mama tana gama kallo ta ce, nagode Murtala, irin ku ake so, idan kun ga barna za ta faru ku yi hani da ita. Ai da ce ina da dama har makan zan bi su na ɗauko miki, to ba hali. Mama ranta mugun ɓace ta ce hakan ma yayi. Yana zaune a gabanta ta kira Fauzan ta ce zo gida, tana neman shi. Fauzan jin muryar mama cikin fushi sai da ya ji tsoro ya ce gani nan. Motar sai ya shiga zuwa gida, yana shigowa falo ya iske dadinsa da kawu Ubaidu. Mama har ta kira su ta nuna musu komai. Da a ce Abu yana kusa har da shi za a kira, to yayi nisa. Amma an faɗa mishi a waya. Murtala yana zaune, tunda Fauzan ya gan shi ya san tabbas ya tona mishi asiri. A ransa ya ce zaka ci ubanka. Murtala kuwa sai da ya ji tsoron Fauzan matuƙa tunda ya kasa da kansa bai ɗago ba. Fauzan ya zauna a ƙasa ya ce daɗi, kawu, ina yinin ku? Daɗin ne ya dago cikin fushi ya ce ubanka, ɗan iska mara mutunci, tarbiyyar da muka baka kenan, ashe mata kake bi karuwai ko? To mun ga komai. Dadi, me nayi ne? Karkare na mana hankali. Murtala mai ka masa waya ya gani da kansa. Murtala jiki yana rawa ya kunna wa Fauzan komai da ya faru. Sai ga Fauzan yana kallo, ya manta ma fada ake masa, yana wani murmushi ya kafe waya da ido. Lokacin suna bal, ruwan sama ya tsuge. Kai Murtala, ashe ɗaukan mu kake yi, amma ai da sai ka tura mini irin wannan abun mamaki haka, ai mun kafa tarihi. Wayar sai ya zaro mai tsada ya tura duka bidiyo sun tare da goge na Murtala duka, ya mika masa wayar, sannan ya juyo. Yana juyowa daɗi ya kwashe shi da wani mari. Sosai ya ji ciwon marin, ya ce wata muna yi maka faɗa amma ka mai da mu wani sakarkaru ko? Mama kuwa fashewa ta yi da kuka, ta ce na shiga uku. Yarinyar nan ta yi mishi asiri, wata tsinanniya ce wannan. Allah Fauzan, idan kai sake zan maka baki. Dr. Ubaidu ne ya ce ba maganar baki ba ce, kai Fauzan san ta kake yi ko me? A'a, ni ba san ta nake ba. To uban me kake yi da ita? Taimakon ta zan yi, tana da ilimi, bai kamata a ce tana wannan harkar da maza ba. Shi yasa na ce gwara ta yi da ni. Baki suka buɗe ga baki ɗayan su, daɗi ya ce da gaske ka je maka da ita? Sosai ma, ai shi yasa nake bari mu tafi da mama. Mama ce ta sake fashewa da kuka. Shi dariya ma suke bashi, ya ce to ku yi haƙuri, na daina, ba za a sake ba. Idan santa kake yi ka kawo ta a ɗaura muku aure, cewar ya Ubaidu. Mama ta ce wallahi ba zan yarda ɗana ya auri mana karuwa ba. Ba zan yarda ba, sai dai ta abin da zai yi yayi. Ni ba aurenta zan yi ba ma, Fauzan ya ce. Dadi ya ce kan na sake ganin ka da ita, zan saka CID, matuƙar suka ce sun ganka da ita wallahi sai na tsine maka. Mama ta ce ni ma haka. Ya ce akan an gani da ita za ku tsine min, ai da ba ku tsine min yanzu ba. Kawu ya ce ana sake ganin ta da kai aka ce. To ba za mu a gani ba insha Allah, ku yi haƙuri na daina. Abba ne ya kira waya ya ce ku ci ubansa, ku daddaki yaron nan mara tarbiyya. A haka sumi sumi kullum sai ya ce shi mai aji ne, gashi ya kare a wajen karuwa. Karuwa. Fauzan ne ya dariya a ransa.
Har suka gama mishi nasiha sosai, ƙarshe suka ce ya tashi ya tafi. Yana miƙewa ya hankali Murtala tare da take mashi hannu ya murje. Murtala ihu ya saki, mama ta ce ya haƙuri, har da bashi 10,000. Yana ta murna ya fito daga gidan. Murtala gida ya koma yana kokonta, anya kuwa zai ba Fauzan zai bashi ya ci gaba da gadi? Yana zuwa wanka yayi a gaggauce, saka shaddarsa mai kyau, ya tari taxi, sai gashi a ƙofar gidansu Jannat. Gidan ya ƙwanƙwasa, mai aiki ta fito ta buɗe mishi gate. Ya ce dan Allah Jannat zaki wa magana, kice mai gadin saurayinta ne Abbati, saboda ya ji Abba take ce mishi. Ki ce shi ne ya aiko ni. Mai aiki tana zuwa ta sanar wa Jannat saƙo. Jannat mamaki ya kama ta, ta yaya san gidansu, amma ta ce ki ce ya shigo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.